Don haka ya uwa musulmi, wannan wata mummunar aƙida ce kurum wadda an zo da ita ne domin a rusa addininmu, domin a kawo muna baraka cikin addininmu, domin a lalata mana fahimtarmu, domin a rusa addinin musulunci. Can da sai mu ce Kirista sun ce cikin littattafansu akwai matsala ko? To yanzu abin ya gangaro ya dawo cikin musulmi, gashi har an fara har cikin Ƙur'ani an ce akwai matsala. Na karanta wani rubutu da wani ya yi, ya fidda kusan wai matsala kuri ɗaya ɗaya har kuri 100 da ke cikin Ƙur'ani. Kurara ne yake fitarwa har guda 100 da ke cikin Ƙur'ani. Ana ta kwamen, ana ɓacin Allah, ana ɓacin Ƙur'ani. Jiya na karanta wani comment, ana tona asirin 'yan kogo, wani kafiri ya hasala sai turo na comment ya ɓaci Allah, ya ɓaci Ƙur'ani, ya ɓaci annabi. Wai don me an ka soke 'yan kogo? Don haka tunda an ka soke 'yan kogo zai ɓaci Allah, ya ɓaci annabi, ya ɓaci Ƙur'ani, ya ɓaci musulunci. Akwai wani karatu da wani malami ya yi wanda ake kira Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna game da matsalan wani wanda ya fito ce shi ɗan kwamitin majalisar malamai ne ko ta ƙasa, wai suna kira ga gwamnatin Kano ta buɗe makarantun nan 'yan kogo da makamantansu. Kun ji wannan sanarwa ko? To ai wannan mutumin bai da alaƙa da majalisar malamai ta Najeriya. Da ƙasa ce inda ake kula da doka da ma yanzu yana can ɗaure, domin sakatare ne na ƙasa na 'yan kogo, shine matsayin shi, shine sakatare na 'yan kogo na ƙasa. Ga hotuna ne nan tare da shugaban 'yan kogo sun fi a ƙirga. To amma sai aka naɗo shi, dama aƙida bisa ƙarya aka gina ta, sai zo yi magana. To shi na shi wancan Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna sai zo yana mai da raddi, yana tona asirin wannan maganar. Shi na wani arne ya ji takaici, don me za a tona ma 'yan kogo asiri waɗanda su ne jama'a su, waɗanda suke amfani da su su rosa musulunci? Ya ɓaci Allah, ya ɓaci annabi, ya ɓaci musulunci, ya ɓaci Ƙur'ani, ya ɓaci musulmi.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
To ku duba ku gani. To ga mafi ma raunin hujja sunan. Yau mun samu tsaikon zuwa ne saboda wani dalili da ya kama wanda ba mu da yadda za mu yi. Amma ranar Laraba ina fatar za mu zo tun da wuri-wuri. Da mun zo za mu fara da magana ne akan cewa annabi ya haukace. Za ku je abin da yake cima annabi ya haukace. Wallahi ƙarya ce yake yi. Za mu je inda yake cewa annabi ya haukace. Annabi Muhammad fa. Kuma inda ya ɗauko wannan bala'in makin ya faɗi ya ce shi ya faɗi, sai ya ce cikin wani littafi. Kuma maimakin ka gaji ciwo sai ka ga ya fashe da dariya, yana taƙama, yana wani izza, yana wani kiɗin jiki haka, kamar wanda ya faɗi wani abin kirki. Ka ce annabi ya haukace, to mina na ka faɗi abin musulmi su ji daɗi. Dama kwangila ce ya ɗauko. To mun ce wannan kwangilar ba ta ciwuwa. Ma dama muna raye wannan kwangilar ba ta ciwuwa, kuma ko mutuwa muka yi akwai jikokin su a Siddiqul Akbar ko ina suna nan za su yi tsaye da wannan aikin, za su kare martabar annabi, su kare martabar sahabbai, su kare martabar malaman musulunci. Don haka wannan maganar tana cikin abin da har cikin shafinsu suka wallafa ta, aka sa ta sama, ana nuna ga abin da Waki'u ya ce nan. Tare da haka an ɗauko hadisan Waki'u an ce siƙa ne, kaza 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 kaza, menene menene da sauransu. Da haka ne ai gwamma sai ka ce masu sauƙi ka ce kai ƙarya ta aka wa Waki'u.
Shikenan an huta ko? To balle ma maganar Waki'u da ya kawo ta, ya kawo cewa maganar nan isnadin ta ya nuna tana da ɗai na cewa ba maganar gaskiya ba ce. Don haka kai ka je ka yi bincike ka ƙara gano inda aibin maganar nan yake. Ba mamaki ma wani ɗan Shi'a ya faɗi ta. Tunda waye ce Annabi na tsutsan al'auran Al-Hussein? Ɗan Shi'a ya kawo wannan. Yana nan cikin littafinsu cewa magana sahihiya ce. Sai suka yi da gudu suka shigo cikin malaman suna, suka yi ƙoƙari su dassa wannan magana. Suna dasso ta, malamai su kuma suna dassa musu raddi. Aka faɗa musu cewa lalle lalle wannan magana taku munkaran magana ce. Na aka ce case close. Sannan da za mu ɗauko muku munin maganganun Shi'a ɗaya bayan ɗaya, irin miyagun aƙidun da suke da su, kai in kai ai sai kai kuka, sai kai kuka. Ka suna cewa Annabi ya aure Nana Aisha daga shekara 9 ko? To kuma ne da ya shekara 6 ya yi mutu'a. Kuma ne da ya shekara 6 ya mutu'a. Sannan BBC nan da ke ɗan mai muku gindi Najeriya tana yaɗa muku bayanai, kuma da san BBC ita ta ɗauko ku Iraki cewa ga ku can kuna auren mutu'a da 'yan yara 'yan ƙanana ƙanana. Ita ta ɗauko ku kuna da 'yan ƙanana ƙanani. Sannan a je min bai hude gefe. In ka matsa min sai in faɗa maka matar George Washington da shekara ne ya aure ta gabana a kai ga matar Annabi. Sannan in lissafa maka Yahudawa manya-manya waɗanda suka aure under age, abinda suke kira under age. Balle idan na ɗauko matsalan na Aisha na tattauna ta nan, na tabbatar da cewa ban barin kowa da wani ƙaiƙai cikin zuciya. Har ɗan kogo wallahi sai ya zan bai da ƙaiƙai cikin zuciya, sai dai ya bisa ga tsaurin kai kurum, amma hujja ta tsayo kan shi. Zan ɗauki matsaloli su fi'atul bagiya duka zan ɗauka ai. Zan ɗauki matsala kan Mu'awiya ibn Abi Sufyana. Zan ɗauki matsaloli ga sunan as-sahabatu kulluhum udulun, duka zan ɗauki waɗannan matsalolin. Idan na yi ɗai ɗai da su, mutum zai gani. Sannan sama ce ta yi ma yaro nisa ko? Sai dai sa ido ya kallo, sai dai ya zage-zage, amma ya mai da raddi. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.